Ba jam'iyya za mu ba, mutum za mu. Mazaɓu 12 duk muna da mutane, muna da masu kuɗi wanda su ba siyasar suke so su tsaya ba, Dala suke so a yi wa adalci. Magana jere da ake a Dala yanzu babu shi.
An daina.
Idan kai jeren za mu sa kafa mu doke shi. Wanda i fito kace ɗan takara ne ka jera shi, to ya faɗi me a jam'iyya. Mun yadda ku je ku jeran ku. Dama ita Dala jere ce. In ka samu matsayi, uban gida gare ka. In ba ka da uban gida, ba kai ba matsayi. In za ka kwaɓa Dala ka ajiye mutum a ƙofar gida, wallahi ko ma sun da ba za a baka. To mun yadda ku je ku jeran ku, amma ku taimaki al'ummar Dala. A gurguje, kana tare da Alhaji Mutara a Maka Dogon Nama daga Dala Local Government.
To me ake tafa da shi?
Abin da nake tafa da shi abubuwa ne da yawa, sai dai in shi shortly. Farko dai akwai sunana da aka sa a kwamiti na NNPP na Dala Local Government, wanda wannan kwamiti da aka sa sunana ba tuntuɓe ni ba aka sa ni, saboda ni yanzu matsayina a Dala, ai ba wani mutum da zai zo ya ce ga abin da zan yi ba tare da ya tuntuɓe ni ba, saboda babu wanda ya taimake ni da ₦10,000, ba wanda ya taimake ni a Dala. Saboda haka ka gani nake da zaɓin kaina. Duk abin da za a yi ya kamata a tuntuɓe ni kafin a yi.
Wai gwari-gwari abin da kake so ka gaya wa al'ummar duniya shine ka rabu da jam'iyyar NNPP ko kuwa?
Ƙwarai, na bi mai girma gwamna. Na bi, ai mu muka zaɓe shi, ai mu muka yi wahala, mu muka yi wahala 2019, mu muka yi wahala 2023. Dan me za mu bar shi shi kaɗai ya tafi? Ai dama haɗo mu aka yi gaba ɗaya aka ce mu taho.
Amma duk wahalar da aka yi duk ba a ƙarƙashin jagora aka yi ba, kuma shi jagora bai biyo wannan tafiyar ba.
A yaro, ai abu ne shiryayye. Ai dama NNPP sai an batta, shi ma jagoran zai batta, zai batta. Kuma yanzu takara ake, jagora ba takara ake ba, ba dan takara ya tsayar ba. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba takara yake ba, ba dan takara, shine gwamna. Saboda haka lokacin wayannan abubuwan bai ba. Dole mu bi mu kare mutuncin mai gwamna, mai girma gwamna, mu kare gwamnatinmu da muka zaɓa.
Ana cewa kun je kun tare a cikin jam'iyya, jam'iyyar da har yanzu ba ku da wani kataɓus a cikin jam'iyyar.
Ai mu ne ko bai kataɓus wanda yake da gwamna, mu ne da masu kataɓus. Ai mu muka san yadda za a yi. Ai abokananmu ne kaf ɗinsu. Duk wanda yake cikin APC muka tarar da shi abokin tafiyar mu ne, ba dan fita kewaye haka muka je muka dawo ba.
Amma tarukan da aka yi shekaran jiya a municipal, wannan tsagin na daban, wannan tsagin daban, wannan tsagin daban, yana nuna cewa har yanzu fa haɗin kai da ake magana za a samu a jam'iyyar APC.
na A'a. look, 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 ai maganar cewa tsari a APC da muka tadda su, ai ne a fahimta ta APC kashi uku ce. Wacce mai girma jagora isa mata a ci daɗi lafiya ita ce tamu, wacce ta juye ta zama Abbasiya, APC Abbasiya. Akwai APC tantakwashi, akwai APC mai kashi. Ka san aka ce A Lokaci bai ba, lokacin bayyana bai ba.
Wace ce tantakwashin, wace ce mai kashin?
Ai gwagwarmaya ba a zo ta ba.
To kaga idan kai ma ka fahimci haka, wanda kuke sabon shiga a cikin wannan jam'iyya.
Ai ba sabon, na gaya maka zai ce mana sabon shiga, duk abokananmu ne, tun daga kan shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, abin da ikas, ai dai abokanan tafiya ne. Ba daga gida ɗaya muka fito ba? Ai ba wani sabo a ciki, ba wani sabo. Kuma ka taɓa ganin rigim jam'iyyar da ta tumbatsa ba rigima a cikinta? Ai babu. Ai siyasar za a zo a yi yanzu ba mulki. Shi za muke ga mai girma gwamna sai ya yi gyare-gyare. Abokanan zama da itara ya tsewaye ya tsewaye, wanda duk ba zai iya ba, ɗauke shi ya kai ajiye shi wani guri.
Yawwa, a daidai wannan gabar, irin ku wanda kuka yi 19 aka sha wahala da ku, aka yi 23 aka sha wahala da ku, ga ku kun kafa gwamnati har ya zuwa yanzu ba makoma. Yanzu da kuka biyo Abban, mecece makomar ku?
Makoman mu muna nan muna jira. Mun yadda mai girma gwamna ya yi alkawari cewa duk wanda ya taimaki wannan tafiyar sai ya taimake shi. Mun kashe kuɗinmu, mun rabu da kuɗinmu lokacin da muke son su, mun rabu da iyalinmu lokacin da suke buƙatar mu, mun rabu da tunaninmu lokacin da ya kamata ya mana amfani. Saboda haka mun gamsu, mun yadda mai girma gwamna zai taimake mu. In ma bai taimake mu ba, dama ai ta samun kuɗi a siyasa ai rabo ne. Yanzu mun fasa siyasar? Ba mu fasa ba, kuma muna nan muna yin ta. Wanda ya taimake mu ya gan mu, wanda ma bai taimake mu ba ya gan mu, kuma ba za mu fasa ba.
Shi yasa ake cewa yanzu an ɗauki akushin an kai wa 'yan APC, wataƙila duk 'yan jam'iyyar APC wanda ba su wahalta ba su ne za su ci daɗin ku.
A'a.
Sai dai ku yi ta kallon su suna sha sharɓar romo.
Wallahi Allah ɗaya ka ji, ni na zauna da mai girma gwamna tsawon lokaci, na san ɗabi'unsa, wallahi na san halinsa. Suna kallonsa kamar ba zai iya ba, wallahi tallahi ya wuce duk yadda suke nufi. Gogagge ne, na yadda is not a Full political a baya, amma ya gaba ka manta daga gidan da ya fito. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne babansa, shi ya goya shi a baya. Duk wani wanda yake jihar Kano, ƙarya yake, har yanzu ba wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so sama da Abba.
Ka san ba ma iya ku ba, ba iya ku 'yan gwagwarmaya ba, har ma ga zaɓaɓɓu waɗanda suka biyo Abba, ana maganar ba a san menene makomarsu ba, musamman ma zaɓen shekarar 2027 da za a faɗa. 'Yan APC suna nan da suna da tasu buƙatar, sannan kuma kun zo da naku, wayya za ku yi da su?
Alhamdulillah, ai dama wannan ranar muke jira. Ai siyasa da ba a gwagwarmaya, ai kace na ce a yaga riga a jiba ga abin da ake a majalisa ba. Shi yasa a Dala Local Government muka fito da ƙungiya Dala Sabuwa. Ba jam'iyya zami ba, mutum zami. Mazaɓu 12 duk muna da mutane, muna da masu kuɗi wanda su ba ku siyasar suke so su tsaya ba, Dala suke so a yi wa adalci. Magana jere da ake a Dala yanzu babu shi.
An daina.
Idan kai jeren za mu sa kafa mu doke shi. Wanda i fito kace ɗan takara ne ka jera shi, to ya faɗi me a jam'iyya. Mun yadda ku je ku jeran ku. Dama ita Dala jere ce. In ka samu matsayi, uban gida gare ka. In ba ka da uban gida, ba kai ba matsayi. In za ka kwaɓa Dala ka ajiye mutum a ƙofar gida, wallahi ko ma sun da ba za a baka. To mun yadda ku je ku jeran ku, amma ku taimaki al'ummar Dala, ku taimaki wayanda suka zaɓe ku. Mu mun san wayanda suka kashe kuɗaɗen su don mu, dan kishin Dala, dan kishin jihar Kano.
Irin su?
Akwai Ayuba Ciyaman Rijiya Biyu, akwai yaro Nasiru, akwai irin su Tanga Dala. Shi daga Tanga Dala ma ba dan siyasa ne, bai da mukami a Dala, amma billahi azimu duk yaron da ya fito a mazaɓar Tanga, wallahi in Tanga ya tsaya sai ya kada shi. Haka ake san dan siyasa. A gidansa ba a bar shi ba, unguwarsu ba a bar shi ba. In kai Gobara, akwai irin su Abdurrahman Gobara, ya tsaye na kasuwan nan. Duk wayannan da nake gama ba ne da ba naira ɗaya sa. Yanzu Ayuba ya kashe kuɗi ya fi naira miliyan 30 akan harkar a ci zaɓe a Dala da kuma Kano State gaba ɗaya. Yara, ina da yara sun fi 100 a kasuwa a Ɗangwaro. Tun daga girka tambaya waye Alhaji Ayuba, dan Kano ta ci gaba, Dala ta ci gaba. Amma mutanen Dala me suka yi? Ko irin a zo a ce maka walda babu. Nasiru da yake akwai yaro shi Nasiru Kasim ɗan Rijiya Biyu, wallahi azimu yanzu idan yi ihu zai fito da mace guda 2,000, 2,000 a Dala. Ka ga mun dan siyasa da zai fito da mace 2,000 a Dala, kuma sai ya ga musu ce ba zan ba ku ko 100 ba.
Ana fa magana kun fi kowace karamar hukumar mu amfana da masu mukamai a gwamnatin ta.
Eh, gaskiya ne wannan. Ai Abba A'a, ba sa amfana ba.
So ka ce ba
Ai juyin wainar fulawa suke. Kamata yi su isi irin ta Alima da ake juyin wainar tanda. Ka san juyin wainar fulawa? Ka san ita ko su ɗaya ake, ƙwaya ɗaya ce. In aka zuba nan aka zuba manja, sai a juya nan a zuba manja. Wainar tanda ko sai a guda 12, guda 20, kowace a dasa mata bai. Ba sa yi ba ne, su faɗaɗa. Yanzu kamar wani Abdulrahman Gobara da nake gaya ma, ya tsaye ne, ya tsaye ne, amma in ya rarumo ya yi duk rigimar take kasuwar Kano, in ya shiga sai ya kashe ta. Kamar Tanga da mukami gare shi, ɗaya da mukami, sai ya rarumo a waje ya kawo. Amma wallahi azimu duk inda ya tsaya sai kaga dan adam.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, kira ga al'ummar Dala da al'ummar Kano State. Mai girma gwamna, ina baka shawara, siyasa za a yi yanzu ba mulki ba. Saboda haka duk wayanda ka nannaɗa don soyayya, ban ce ka cire su ba, ka cancanja musu gurare in wanda ya cancanta, wanda bai cancanta ba ka canja ma guri, wanda ya cancanta ka bar shi. Yanzu siyasa za a yi, sai kuma an ƙware a cikinta. Shine shawara ta. Da marmali da mawaƙi ke cewa da marmalin bana babu mu, to mu da mu a cikin da marmalin, saboda mai girma gwamna ya ajiye mana famfuna, mun ji da gwargwadi sai mu wanke kafafun mu wuce. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da zan faɗa. Da na kuma.